Kashi na 20. Babu wanda ya tsammanci zuwansa a wannan rana, sai kawai ganinsa aka yi kwatsam a gidan. Lokacin da ya shigo ma Alhaji baya nan, don haka ya wuce sashen kaka. He needs to see her. Tunda ya tura mata message har yanzu wayarta a kashe take. Ya kasa samun sukuni, maganganunta sai yawo suke masa a kwanya. Ya zo ne don ya yi abin da ya dace. He wants to fight for her. Affan ko no Affan, zai shawo kanta ta amince da shi kamar yadda ya yi a baya. Baya so ta ci gaba da yi masa kallon mayaudari. Duk da ya ɓoye mata asalin ciwonsa, amma hakan bai hana shi aurenta don ya bata kulawa da kuma gatan da ta dace da shi ba. Kaka ya samu tana fama da 'ya'yan jikokinta da kuma Aiman, sai faɗa take, yaran kuma sai su tsokane ta su ɓoye suna dariya. Faruku, kai ne a gari? Ya gyaɗa mata kai. Ina Sayyida? Tana Abuja. Ta maƙale jikin uwarta ba za ta zo ta gaishe mu ba ko? Ya kauda zancen Sayyida ta hanyar tambayar Sala. Rawan ƙafa za ka mini? Baka biya kuɗin zance ba, baka kawo kuɗin na gani ina so ba, ka ce in baka Sahala? Ka gama rawar ƙafar naka, babu wanda zai baka Sahala a gidan nan. Shi bai gane wasa take da shi ba, kawai ya saka hannu aljihu ya ciro dukkan kuɗin da ke jikinsa ya ajiye mata a gabanta. Idan ba su isa ba, zan tura wa Anty Rafi'a ta baki wasu. Ikon Allah da yaran zamani. Ta ɗau kuɗin ta fara ƙirga su, kuɗin 'yan dubu-dubu ne da 'yan 500-500. Lallai a gaida wautar Aliyu Faruk. Yana fitowa daga sashen kaka ransa a ɓace da jin cewa Sahala ba ta nan, sai ga Affan shi ma ya taho wajen. Yana tafiya yana wani ɗaga kafaɗa. FK ya tsaya yana kallon sa, tun daga nesa ya gane shi saboda yana kama da Uncle Abdulkarim sosai. Yana tsaye a matakalar da zai sada ka da falon kaka, jira yake ya zo ya masa bayani don ransa ya sosu sosai da text ɗin da ya gani jiya lokacin da ya sauka a Lagos. Yaro ƙanin bayansa yana tura masa maganar banza. Affan ya zo zai wuce, ko magana bai yi wa FK ba, FK ya jawo shi baya. Lafiya malam? Ka sake min riga. Kai ka tura min text jiya? How dare you? Ni sa'anka ne? Yes, ni na tura maka. Cewa ne ka bar min Sahala, ka bar min ita na ƙarasa zumarta da na taɓa lasa. Wani wawan mari ya kai masa, sai da ya tangal-tangal kamar zai faɗi. Rikicewa ma ya yi tsabar yadda marin ya shige shi. A hakan FK ya sake jawo shi ya shaƙe masa wuya. Idan ka ƙara faɗin magana makamancin wannan zan yanke maka harshe. Kaka, kaka, ga Big Daddy da Uncle Affan suna faɗa. Khalifa ɗan yaya Mustapha ya faɗa da ƙarfi. Kaka ta fito babu ko sandarta. La la la, Faruku, kashe shi za ka yi? Sake shi maza, sake shi na ce. Tana maganar tana ƙoƙarin saukowa ƙasa. Yaya Yusuf ne da ya iso wajen ya fara ƙoƙarin jawo shi daga baya. Yawwa Yusufa, raba su kafin ya kashe mini jika. Da ƙyar Yusuf ya iya jan shi, yana jan shi Affan ya faɗi ƙasa yana tari, har lokacin numfashinsa bai dawo daidai ba. Kafin ka ce me, matan gidan sun firfito. Yaya Yusuf ya ja FK suka bar wajen, kaka kuwa sai masifa take tana faɗin duk laifin su Kabiru ne. Babu wanda ya san gaskiyar don Affan cewa ya bai masa komai ba, wai daga ganinsa ya shaƙe shi yana ce masa wai ya bar masa Sahala. FK barin gidan ya yi gaba ɗaya don zuciyarsa ta farfasa take, gaba ɗaya ya kasa controlling kansa. Ba abin da ya fi mishi ciwo irin sanin cewa Affan yana da lafiyar da shi ba shi da shi. Da Alhaji ya dawo aka masa maganar Affan da Faruk sun yi faɗa, ransa ya ɓaci matuƙa. Ya ɗau waya ya kira Aliyu ya ce masa ya dawo gida yana da magana da shi. Shi kuwa Affan ya dinga rantsuwa akan ba zai yarda da abin da Faruk ya masa ba. Mominsa ta goya masa baya tana faɗa wa Abba akan gaskiya ya ɗauki mataki akan Faruk. Gaba ɗaya wuyan Affan ya kumbura, ga tabon yatsun Faruk a wajen, gefen fuskarsa ma ya kumbura suntum, ga hancinsa da yake ta fitar da jini. Alhaji ya yi wa Faruk faɗa sosai tare da ja masa hankali da cewa abin da ya yi bai dace da girmansa na babba a gidan ba. Bayan ya masa faɗan kuma sai ya tambaye shi ko yana son Sahala ne tsakani da Allah ko kuma zai aure ta ne don kawai an dame shi ya yi aure. FK ya shiru na kusan minti ɗaya. Tsoron abin da zai biyo baya idan ya rabu da Sahala bayan shekara ɗaya ya ji. Ba zai iya faɗan gaskiya ba a wannan lokaci, duk da kuwa shi ɗin mutum ne da ya tsani ƙarya. Ba zan baka auren ‘yata ba har sai na tabbatar da zaka so ta ka kuma zauna da ita tsakani da Allah. Sahala marainiya ce, ka sani, amma ina daɗa yi maka tuni da hakan. Dole ne ka yi min alƙawarin za ka riƙe ta amana ba tare da hantara ko ha'inci ba, sannan ko da wasa ban yafe ba idan ka sake ta. FK ya ɗago da sauri yana kallon Alhaji. Sahala dai, Sahalan dai.
Shi ne abin da ake ta nanatawa da an kawo maganar auren Faruk Uban Doma. Abin kamar ba kowa ke farin ciki da hakan ba. Da an kawo maganar sai a dinga kawo labarin farar ƙafar Sahla. Har da masu faɗin Allah ya sa kada karayar arziki ya samu Faruk idan ya auri Sahla. Ita da ake ta maganar a kanta ma bata san komai ba. Tunda ta tafi gidan kakanta ta kashe wayarta ta share kowa. Haka dai aka shiga shirye-shiryen biki gadan-gadan, don kuwa auren nan da sati 2 ne kacal. A ɓangaren momin su Amal kuwa tsame hannunta ta yi cikin maganan, ta ce idan bikin ya zo kusa ma ita da 'ya'yanta barin gidan za su yi su wuce hutu Abuja. Abba dai abin bai masa daɗi ba, amma tunda Alhaji ya faɗa masa rashin kunyar da Affan ya masa a waya, ya ja birki ya haƙura da tursasa maganar auren Affan da Sahla. Kar garin tone-tone a tono abin da zai sa yayan nasa ya zarge shi. Anti Sayyida da Yaya Yusuf ne suka je ɗauko Sahla a Bajoga. Yusuf kam tunda ya ji batun Faruk zai auri Sahla ya sa wa kansa ya rasa Sahla kenan har abada. Duk da abin ya masa zafi, amma kuma ya yi imani da yarda da ƙaddara a duk yadda ta zo masa. Ko babu komai Faruk yayansa ne da yake ji da shi. Ba zai iya ba da shaida 100% ba saboda ba a ƙasar yake zama ba. Amma yana da yaƙinin Faruk ya fi Affan nesa ba kusa ba, kuma Sahla ba za ta wahala a hannun Faruk Uban Doma ba. Sahla, babu shegen da zan ragawa a familin Uban Doma. Wannan shine abin da ke zuciyata tun ranar da na bar Gombe. Daga Affan ɗin har yayan Affan ɗin na tarkata su na watsa a bola. Haka kawai za su maida ni 'yar iska? Da na gama fushi na kwana 2 kuma sai na koma kewar gida, kewar kaka kawai nake. Ni da tsohuwar na shaƙuwar da muka yi, Allah ne kawai ya san me zai faru ran da mutuwa ta raba ɗayanmu. Ina taya Inna Altine ta tarka mu, Anti Sayyida ta shigo. Da Hausarta da bai gama zaunawa ba ta ce, "Mutanen gida, barkanku." Na juya da sauri ina dariya. "Give me a hug, baby, kin san yanzu mun kusa zama in-laws." Na faɗa jikinta ina dariya, na shigar da ita ɗakin Inna Altine, matar kakana. Ta ce min Yaya Yusuf yana waje yana jira na. Shi ne bai shigo ba? Kai Yaya Yusuf akwai ustazanci. Na sa hijabi na fita, na same shi a bakin mota suna gaisawa da ɗaliban baba. Na ce masa ya shigo, na wuce ciki yana bi na. Haka na bi da su suka gaishe da 'yan gidanmu. Baba Malam ya fita kasuwa amma an je kiransa. Anti Sayyida ta dage wai sai Inna Altine ta shafa mata lalle, don da ta shigo lallen take shafawa a ƙafarta. Babu sellotape ba komai, amma idan Inna ta shafa lalle haka yake tafiya straight babu ko karkata. Sai da baba ya dawo, Yaya Yusuf ya shiga ya gaishe shi. Anti Sayyida kuma tana kwance ta miƙe ƙafa tana jira lallen da Inna ta shafa ya kama. Ni kam ina ta ayyukana, ashe ban sani ba Inna ta saka Aishatu ta haɗa min kaya. Baba Malam ya sa aka kira ni, ya min guntuwar nasiha tare da faɗa mini sun yi magana da Alhaji, wai Yusuf zai maida ni gida. Na ɗan fara tura bakin shagwaɓa ina cewa ba zan koma Gombe ba, na fi son zama a nan. Fatima, ai dole ki koma kuwa, mu da kika guje mu shekara da shekaru, sai kin yi laifi sai ki sato ƙafa ki zo ki ɓuya a wajen mu. Kai Baba Malam. To gaya min dai, yanzu ma ɓuya kika zo yi ai. Da gaske ziyara na zo muku fa. Fatima kenan. Yayi dariya irin tasu ta manya. A gidan su mamana Fatima ake kirana. Wasu idan ka ce musu Sahla ma ba za su gane ni ake magana ba. Ba mu muka iso Gombe ba sai ƙarfe 9 saura na dare. Anti Sayyida sai maganar Inna Altine take da su Gwaggo Abasiya. Yadda take ta admiring lallen da aka mata, ka ce kamar bata taɓa ganin lalle ba. Meye abin so a lallen tsofi kuma? Kaka ma duk juyin duniyar nan in ta tashi lalle haka take kwaɓawa a kafa, ba style ba komai. Akwai lokacin da har silangarinta take shafawa lalle, ni ne ma na hana ta irin wannan. Tun kafin mu kai gida, Yaya Yusuf ya yi parking ya ce in tsaya zai yi magana da ni. Anti Sayyida za ta fita ta ba mu waje, ya ce ba sai ta fita ba. After all ma tun kafin mu shigo Gombe take ta danne-dannen waya. Ya ce min ya sani daga yau ba lallai ya sake samun damar magana da ni ba. Shi yasa ya zaɓi wannan dama don ya faɗa min abin da ke ransa. Ya ce zai ci gaba da sona a matsayin ƙanwarsa. Duk sai jikina ya yi sanyi. Duk yadda Yaya Yusuf ya nuna mini so, Allah na gani ban taɓa jin son shi sama da soyayyar da nake masa na ɗan uwana ba. Ni yanzu ma sai na ji haushin kaina. Ƙila da soyayyar Yaya Yusuf na karɓa, da yanzu ban faɗa tarkon Affan ko na Dodo ba. Amma yanzu na rasa damata. Ko da yake yanzu ni karatu ma zan sa a gaba, na haƙura da soyayya. Ni da soyayya sai na zama professor. Ina bayan mota ina sauraron shi, ya fara min nasiha akan haƙuri da jin tsoron Allah. Duk jikina sai yayi sanyi.
Anti Sayyida kam har da shishshekar kuka. Ina ga abubuwan da ya faɗa sun taɓa ta matuƙa. Yusuf, kana ga Allah zai yafe min? I'm an alcoholic. Ta fashe da kuka mai tsanani. Na daina sha kafin aurena, na yi shekara ban sha ba kafin aurena. But bayan aurenmu ya rabu sai na sake komawa shan giya. Ban san ya zan yi ba Yusuf, Allah yana fushi da ni na sani. Duk da na san tana shan giya, amma wannan revelation ɗin ya shocking ɗina. Kai al'ummar Annabi, Allah ka ba mu ikon kiyaye haƙƙoƙin Allah. Yaya Yusuf ya riƙo hannun yayarsa ya fara mata kalamai masu kwantar da hankali ta hanyar karanto mata rahama da gafara ta Ubangiji. Mun jima a wajen don kiran Alhaji ne ma ya sa Yaya Yusuf ya tada motar muka ƙarasa gida. Dama can saman layinmu ya yi parking. Matar Big Brother, Yaya Salman ya fara tare ni da magana lokacin da na rufo ƙofar mota. Sai na ji wani iri, matar Big Brother kuma? Shalelen Alhaji kina sha'aninki, kalle ki har wani kiba kika yi, ya ƙarasa magana yana haske min fuska. Na sa hannu na rufe fuskata saboda hasken wayarsa kar ya kashe min ido. Oh, Anty Sayyida har da ke aka je bikon, sannu da hanya. Bata kula shi ba ta wuce gaba da kishi ya riƙe min jaka sai wani surutu yake min. To ni wa ya faɗa masa zan auri Uncle Faruk ne? Ya rako ni har sashen kaka kafin ya juya. ‘Yar tsohuwata ko bacci bata yi ba tana nan tana jira na. Ina shiga kuma ta fara min faɗa wai ban gaya mata abin da ya faru ba. Na kama na gudu na barta da damuwa. Na rungume ta ina mata sorry. Da sassafe FK ya shirya zuwa ganin Alhaji don yau zai wuce Abuja. Flight ɗinsa ƙarfe 1 ne na dare. Ba don Alhajin ya dage yana so ya yi magana da shi ba, da tun jiya ya tafi. Akwai meeting ɗin da za su yi kuma baya son meeting ɗin ya wuce shi. Har zai shiga falon sai ya hango ta ta fito ta lungu ta gefe-gefe. Idan ba rigimar yarinyar nan ba, ina ita ina bin ƙaramin lungun nan. Ba me ma zai bashi mamaki a sha'anin Sahala. Yanzu haka saboda sauri ya sa bata bi hanya ba tana bin lungunan gidan. Ya bi ta da kallo tana ta murza hannuwanta saboda sanyi. Sai da ta kusa isowa ta ɗaga kai ta kalle shi. Ta ɗan ja baya kaɗan irin ta tsorata da ganinsa ɗin nan. Sai da ta iso dab da shi ta wani shakunu ta ce, "Ina kwana?" Ta juyar da fuskar ta gefe. Cire jaket ɗin jikinsa ya yi ya ɗaura mata a bayanta. Wai tsaya, ni ban ce ka saka min riga ba, ni na faɗa maka ina jin sanyi ne? Shhh. Ta haɗiye sauran maganan tunda aikin gama ya gama ya riga ya saka mata rigan. Ki daina yawo babu rigan sanyi. To ai na saka hijabi. Baki gaishe ni ba, ya faɗa yana kallon ta. Allah ya isan mai ƙarya, da bakina na gaishe ka yanzu yanzun nan ka share ni. Kika gaishe da gini ba? Ni kai na gaishe ba gini ba. Alhaji na zaune a falo yana kallon diramar su. Duk da ba jin su yake ba amma ya tabbata ko ma me suke faɗa akwai nishaɗi a tattare da su. Sun ɗan jima kafin suka shigo wanda Sahalan ne ke gaba sai tuttura baki take. Ta zauna a ƙasa ta gaishe shi ya amsa cike da fara'a. Shi ma FK ya gaishe shi ya amsa masa. Bayan ɗan shiru Alhaji ya gyaran murya sannan ya fara magana. Fatima Sahala, sunan da mahaifinki ya saka miki kenan. Ya ce duk da kin zo duniya cikin wahala yana so rayuwarki ta so da sauƙi. Allah ya ji ƙan mahaifinki. Idanun Sahala suka ciko da hawaye ta ce amin. Alhaji ya ci gaba. Sahala, na yanke wani hukunci amma ba zan zartar da hukuncin ba har sai kin bani dama. Fatima ta ɗago ta kalle shi. Na zaɓa miki miji. Dam ta ji ƙirjinta ya buga. Idan har baki amince da zaɓin da na miki ba, ki gaya mini kin ji? Babu wanda zai tursasa ki. Ba na so ki sake guduwa gidan malam kin ji? Sale ta gyaɗa masa kai. Yauwa, Allah ya miki albarka. Ya kalli FK sannan ya ce, Sale, ga tuzurun yayanki Aliyu nan yana neman aurenki. Kin amince? Sale ta ɗaga ido ta kalli FK wanda shi ma ita ɗin yake kallo. Duk ya yi wani rauro da ido alamar magiya. Amsar Sahala a yanzu shi zai determining ko aurensu zai kasance ko ba zai kasance ba. Sun fi minti 1 suna kallon idanun juna kafin ta saukar da kanta ƙasa. Ta fara wasa da zip ɗin jaket ɗinsa a hankali ta furta, "Na amince." Sai a lokacin FK ya sauke ɓoyayyen numfashi ya ji wani relief ya zo masa. Finally zai koma Paris hankalinsa kwance. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.